Babban abin da ya sake janyo da hankalina zuwa wannan waje mai albarka wanda suke yada abin da ya kamata a isarwa da al'umma kuma mai amfani, ko a isarwa da gwamnati wanda zai taimake ta. To amma ina so in yi magana yau musamman akan mata waɗanda suke hawa online a wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya. To Allah do annabi, ina so in tabbatarwa da mata cewa wannan makafa ta social media, ko ta magana a gidajen rediyo ko ta jaridu, abin da ta fi so a rayuwa a matsayinmu na musulmai, mu dinga kai saƙo wanda zai amfani al'umma, mu dinga yin abu wanda zai taimaki ƙasa, mu dinga yin abu wanda zai taimaki musulunci, mu dinga yin abu wanda mu kanmu zai amfane mu. Amma abubuwan da ake yi a social media wasu babu daɗi, wasu kuma bai kamata ba, musamman mata. To Allah do annabi, ku da kuke mata kuna da abubuwa da yawa. Abu na farko, za ku haifa, akwai ƙanne, akwai yayye, akwai 'yan uwa, akwai iyaye, akwai za ku fito kuma wasu daga ciki suna yin abubuwa suna nuna wa duniya na abin da ko wani nasu ya gani ba zai ji daɗi ba. Ina mai ba da shawara a dinga yin abin da zai taimake mu baki ɗaya, taimaki ƙasarmu. Ina muku fatan alkhairi sosai da sosai. Kuma na yi maganganu a wancan satin akan London B, mutane suke ta kwamen a kai. Akwai wani bawan Allah da ya magana ya rantse min da girman Allah, ban san da ya samu wayata ba, yake ce min wannan magana da na yi ya ji daɗinta, kuma da ana irin wannan da rayuwar ma ba za ta kawo a ce wasu sun kasa auruwa ba. Kuma fom ɗin nan da na je na karɓo, shi fa na burge shi. Shi wannan burgewar da na yi ni ɗin nan, ya ce in turo da akawun ɗina ya ban 50,000 kyauta. Ya ce wallahi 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 da gaske ki. To kai sharfaɗi da kake nuna na a duniya, sai ka turo akawun ɗinka a saka maka. In an saka maka na ban maka. Kuma ina so in tabbatarwa da mata na gode irin abubuwan da nake gani, musamman akwai wata Khadija daga Saudiya kusa da harami, ta ce har addu'a take mun. To na gode, Allah ya bar zumunci Khadija. Akwai wata daga Gaya, ita ma tana ta so ta samu lamba ta, to saƙonki ya zo. Ke ma ina godiya, Allah ya bar zumunci kuma Allah ya biya kowa bukatunsa. Akwai su da yawa. Akwai wata ita ma ban san sanda ta samu lamba ta ba, ta kira wani da waya ta waje, ta ce wallahi a Dubai take wajen shekarar ta 7 a Dubai, iyayenta ne suka kai ta karatu, daga sannan ta samu aiki a wannan waje. Ita ma ta yi min fatan alheri daga wannan ƙasa, ta ce kuma ta gani tana so. To na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alheri. Amma duk abin da nake so, babu abin da ya fi a rayuwa addu'a. Mu yi wa ƙasarmu addu'a, mu dinga yi wa ƙasarmu addu'a saboda halin da ake ciki a yanzu, domin Allah ya shiga cikin al'amuranmu baki ɗaya kuma ya taimake mu. Wacce take neman miji, Allah ya bata. Wanda yake neman aure shi ma Allah ya ba su. Kuma Allah duk ya biya kowa bukatunsa na alkhairi.
Ma wancan kira da kake yi ga 'yan mata na social media, wasu za su iya cewa ko wani abin ne ya haɗo ka da wata ka shigo kana wannan kira.
Wallahi ba wani abu da ya haɗo ni da wata. Abin da yake faruwa, duk abin da za ka gani ba ka yi magana ba, to ba daidai ba ne. Ita faɗakarwa ko faɗar gaskiya yawanci yanzu wai ita ce laifi. Wallahi wallahi ba wacce muka samu saɓani ko na ga wani abu. Abin da na gani ne da kaina, na ga kuma wannan abubuwan ba su kamace mu a matsayinmu na musulmai ba.
Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Haka duk Allah duk annabi, mata a dinga kai saƙo wanda zai taimake ki, ya taimake ni, ya taimaki al'umma baki ɗaya. Wannan shine magana ta da nake so in yi a wannan lokaci, kuma ina yi wa kowa fatan alheri a jiha da ƙasa.